Lokacin da na kalli bidiyon wannan fasto daga Benue State da ya je America ya zauna ya yi musu wannan bayanan kuma a gaban 'yan majalisa, kamar wasa ba za a ɗauke shi ba. Kuma dama da wasu ma daga cikin manyan su sun saba suna irin wannan maganganun, a gayyace su taruka su je su faɗi cewa ana ta kashe Kiristoci, ana kaza da kaza, ana kaza. Amma mu duk abin da ake mana a nan Northwest, ka je Zamfara, ka je Sokoto, ka je Katsina, Kebbi, yanzu Niger State, ko ina fa akwai abin nan IDPs, ko ina akwai IDP. Tambayi mutanen Maiduguri, har yanzu fa akwai mutanen suke IDP sakamakon Boko Haram. Kwanaki wani ya bugo min waya daga can ya ce, "Malam, halin fa da muke ciki, wallahi," ya ce, "yanzu ba abin da ya dame mu irin 'ya'yan shege, 'ya'ya da ake haihuwa ba uba ba, haka kawai sai zina ake ta yi, ba abin da ake banda wannan lamarin." Ya ce dama san mana abinci za a zo a raba, to daga an ƙoshi kuma me za a yi? Sai lalata. Babu hope ɗin yaushe abin zai ƙare, ana nan ana zaune a wani gari. To irin wannan abun fa in ya faru haka za a koma. Kai yanzu ka ɗauka ga gidanka da kaza da kaza a ciki da 'ya'yanka, ka kai su makaranta ka dawo, duk wannan babu. Ƙila ma 'ya'yan lokacin da baka ma san inda 'ya'yan suke ba. Ka tuna ɗanka ƙarami yanzu a ce baka san ma inda yake ba. A nan ba ka son wani abu ya same shi, yana yin kuka hankalinka zai tashi. To da uwar da shi duk baka san inda suke ba. Ko a gabansu a yanka mutum a kashe shi, su kuma suna can suna yawo, ba a san inda za su ƙare ba. Duk an yi wannan fa abun a ƙasarmu sakamakon wannan fitinar. Haka ba wani abu ne da wani zai zo ya ce yana murna, gara ma a yi maganin waɗannan shugabannin, a kau da su, a kawo wasu. Su waye wasu? Baka san me zai faru ba. Ba kai ba ne za a ba shugabanci. Allah dai kyauta, Allah kyauta. Haka dai gaskiya ba mu da komai in ba addu'a ba. A yi addu'a, a yi addu'a ta gaske. Ba ta biki ba, zo a taro a yi kaza da kaza, ba wannan ba ne. Wallahi kowa zuciyarsa. Kuma mu ja hankali tun daga shugabanninmu har ƙasa, kowa ya ɗunguma ya yi wannan addu'a. Ba zancen wane ne zai rasa ba, wane ne, dukkanmu rasawa za mu. In dai ka rasa ƙasar da za ka taka ƙafa daga gidanka ka yi alwala ka zo masallaci, to ai ka shiga uku. In fa wannan fitina ta faru ba zuwa masallaci, wannan zaman da muke na karatun nan babu, an ƙare shi daga sun faɗo shikenan. Kuma ƙila har abada wani ba zai sake samun damar da za a zo a yi wannan ba. Ko iya wannan aka tsaya, ai sun ci nasara. Hasarar da za a yi mana ta ilmantarwa ai ba kaɗan ba ce. To kuma su abin da suke so kenan dama, a dakatar musuluncin nan, a daina shi. Allah ya alƙawarin ba zai amsa ba, wannan abun ba zai faru ba, insha Allah ba zai faru ba. Ku tuna labarin Tatar, mutanen Mongol da suka zo zamanin su Ibn Taymiyyah da kafin shi da lokacinsa, da irin ta'adin da suka yi a Baghdad. Su suka kawo ƙarshen daular Abbasiyya, suka murƙushe ta gaba ɗaya, saboda kawai sunan khilafa a daina shi. Aka yi watsi da wannan, suka kashe mutane. Ruwan Tigris da ake ce ma Dijila sai da ya cika, launinsa ya koma jajawur saboda jinin ɗan adam. Ɗan adam kawai ake jefawa a ciki. Sun kashe kowa. Duk wata library, Baghdad kuma headquarter ce lokacin ta thaqafa, ta civilization na musulunci da ɗaɗɗe da littattafai da yawa. Aka zo gaba ɗaya aka ɗebe littattafan nan duk aka tura su a ruwa, duk suka ɓata. Littattafan musulunci. Babu wani malami, dama ba wanda suka sa a gaba irin malamin addini. Gida-gida duk aka bi aka yayyanka malamai.
Saboda a bar mutane, duk sabon generation ɗin da zai taso ya zama cikin jahilci, ba mai guiding ɗinsu spiritually. Saboda dama da mugunta ake yin wannan yaƙi, su sun san wa suke hari. So don haka waɗan, amma duk da haka ku duba ku ga meye ƙarshen su waɗannan mutane Tatar. Allah ya sa aka ci nasara daga baya a kansu, kuma abubuwa suka zo suka ƙara gyaruwa, kuma malamai suka dawo, aka ci gaba da yaɗa addini, aka rubuta littattafan da wasu ma sun fi abin da aka rasa. Haka addinin tunda na Allah ne, haka za mu yi haƙuri mu ci gaba. Yawwa, in Allah ta'ala ya ƙaddara sababin tafiyar mu kenan, wannan duk ba abin damuwa ba ne, amma ka mutu da imani. Yawwa, ka mutu da imani, tsakaninka da Allah akwai shiri, ba da haushin kowa ba, ba da wani abu ba, da aƙida mai kyau da tauhidi, ka je gun Allah. Me a duniyar ne dama duk fa fitina ce. Babu wani ɗan adam yanzu da yake jin daɗin duniyar nan, kowane ne shi, a ce 100% komai nasa daɗi, wallahi babu. To me a ciki idan ka rasa ta? Da haka kar mu tada hankali, mu mai da hankalinmu wajen addu'a, a ta addu'a, a roƙi Ubangiji Allah ya dakatar da waɗannan fitintunu. Allah ya sa empty threat ɗin ne kamar da ake faɗi, Allah ya sa ba za su zo a yi wani abu na tashin hankali ba. Abin da ya shafi a daidaita da su da shugabanni, Allah sa a daidaita. Ko me za a rasa na wani ‘yanci, gara shi da sauƙi da a zo a shiga yaƙi. Yauwa, gara shi, gara ƙasƙanci da a ce babu ma gaba ɗaya al'ummar, inda ana zancen al'ummar gaba ɗaya. Allah tsare mu dai daga ƙasƙanci. Allah tsare mu daga ƙasƙanci. Allah ɗaukaka addinin Musulunci. Allah hana sharrin waɗannan mutane yaɗuwa. Allah ya jefa musu abin da zai shagaltar da su. Yawwa, Allah ya lalata musu lamarin da ba za su iya ma kai wa kowa hari ba nan gaba. Yawwa, duk abin da suke kullawa, Allah mai da sharrin su kansu. Allah ya rikita musu lamari yadda gaba ɗayansu za su rasa inda za su yi, ba za su kawo hari ga kowace ƙasa ma, ba iya Najeriya ba. Allah ya kyauta. To mu saurara haka insha Allah. Mu.